Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To bari mu koma kan darasinmu, wanda shine menene hujjan wato ma'anan halittanmu. Abin nufi shine menene manufan halittanmu a wannan duniyan. To amma a tunaninku wane ne kuke ganin zai fi iya bada amsan da ya dace akan wato wannan tambayan na menene manufar rayuwarmu a wannan duniyan? Kuna ga Dr. Zakir Naik zai iya baku wannan amsan? To tabbas ba zan iya baku wannan amsan ba. To ko a tunaninku kuna ga malaman kimiyya za su iya baku wannan amsan? Su ma ba za su iya ba. Ko kuna ganin malaman da suka shahara wajen fasaha ne? To su ma ba za su iya ba. To wanda zai fi iya baku wannan amsan na wannan tambayan na menene manufan wato rayuwarmu, amsan da ya fi dacewa za mu iya samun sa ne kawai wato a gurin mahaliccinmu, wanda shine Allah Maɗaukaki, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma zan fara bayanin ne da yanko aya daga Kur'ani mai girma, daga cikin Suratul Zariyat, sura na 51 a kuma aya na 56, inda Allah yake cewa:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ban halicci wato mutane da aljanu ba face illa sai wato kawai don su bauta mun. Ku fa saurara da kyau, ya ce ban halicci mutum da aljan ba face illa sai don su bauta mun. To wannan kalma na bauta shi ake kira da Larabci wato ibada. An ciro kalmar ne kuma daga kalma na abdu, wanda yake nufin bawa, wato mai yin bauta. Ibada kuma yana nufin yanayin bautan, wato bautawa Allah, kuma hakan yana nufin bauta masa da cikakken biyayya. A taƙaice ibada wato yana nufin bauta ne, ko wato in ce bin dokokin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya kasance shine mahaliccinmu Allah Maɗaukakin Sarki. To duk wani abun da Allah Maɗaukakin Sarki wato ya umarce mu da shi, idan muka yi biyayya ma umarnin, wato ana kiransa ibada, wato shine bauta. Alal misali, Allah Ubangiji ya umarce mu mu bi cika-cikan musuluncin nan guda biyar. To kaga in ka yarda da tauhidi, wato ka yarda babu wani abun bauta sai Allah, yin haka ma kawai ibada ne, domin yin haka ma kawai bautan Allah ne. To haka ma idan kai addu'a, wato kai sallah, yin haka ma ibada ne, kana bauta ma Allah Subhanahu wata'ala ne. Haka kuma in ka bada zakka wato wa marasa ƙarfi, hakan ma ibada ne, kana bauta ma Allah ne. Haka in kai azumi, hakan ma ibada ne, domin haka ma bautan Allah ne. To haka kuma Allah ya faɗa a Kur'ani, ya ce ku dinga wato asalin taimakon maƙwabtanku. To in ka ɗauki ɗawainiyar maƙwabcinka kamar inda Kur'ani ya faɗa a Suratul Ma'un, sura na 107, a sura na 7, to haka ma kana yin ibada ne, domin haka ma kuma bautan Allah ne. Haka a ɗaya ɓangaren ma idan wato ka gujewa abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya hane ka da ka yi su, ka ƙaurace musu, to haka ma kana yin ibada ne. Misali idan ka ƙaurace wato ma shan giya, to haka ma kuma ibada ne. Haka in ka ƙaurace ma cin naman alade, yin haka ma ibada ne, domin haka ma bauta ma Allah Subhanahu wata'ala ne. Haka in ka ƙaurace ma sata da kuma wato cutan mutane, haka da ƙaurace wa faɗe-faɗen ƙarya, haka ma kana yin ibada ne, kana bauta ma Allah Subhanahu wata'ala ne. Haka idan ka bi dokokin Allah, ka miƙa wuyanka zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, to haka ma da kai haka ma kana yin ibada ne, kana bautan Allah ne. To haka duk wani ɗabi'a da hali da ɗan adam zai yi, za a iya juya masa shi ya dawo wato ibada, amma idan ya bi dokoki wato guda biyu. Na fari kuwa shine duk abin da zai kasance kayi ya zama cewa yana bin dokan Allah Subhanahu wata'ala kamar yadda ya umurta wato a yi. Abu na biyu kuwa shine duk abin da za ka yi ya kasance wato ya dace da sunna, wato ya zamo tafarkin da kuma tsarin Annabi Muhammadu wato sallallahu alaihi wasallam. Idan har kana bin wa'innan dokoki biyu wato a duk abubuwan da kake na rayuwanka, to za a iya juya masu su dawo ibada, domin haka ma bautan Allah ne. To ku biyo mu domin kallon kashi na uku na wannan darasi, mahimmancin rayuwar ɗan adam a wannan duniyan, a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.